Masu mining na Pi da Sidra, ina so na yi muku wasu 'yan jawabai yau. Kuma kamar da nake faɗa, watakila wannan jawabai na ita ce za ta zama na ƙarshe, amma ban dai san wani iko na Ubangiji ba, amma kamar haka. Abin da ke hannunku ku riƙe shi, kar ku ɓarar da shi. An riga an zo daidai gaba, an yi hawa, an yi hawa, kuma an gama hawar. Yanzu gangarawa za a yi, gangara za a yi yanzu, insha Allah rabbi. A ƙarshe na yi muku magana, za ku ji abin mamaki a daga bakina a wannan voice da nake. To, ku riƙe Pi ɗinku, ku riƙe Sidra. Duk wata wahala da kuka sha a baya, kuka gani, kuka jure, to kun riga kun sha shi, ya wuce kuma ya wuce kenan. Ba wata sauran wahala da ya rage yanzu illa haƙuri ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, kusan ɗan kaɗan kaɗan ne kawai haƙurin, domin an riga an iso wurin. Duk yadda kake tunani akan Pi, an riga an gama gaskiya. Babu abin da ba a gama akan Pi ba, sai dai shirye-shirye kawai. Kuma wannan bayani da nake, wannan voice da nake yi a daidai wannan gaba da nake magana, babu wani hamshaki, wani jigo a ƙasar nan wadda bai san da an gama wannan project ɗin ba. Wannan magana da nake, babu wani hamshaki a ƙasashen duniya, in dai babba ne kuma a gwamnati yake, wanda bai san cewa riga an gama wannan project ɗin ba. Kowa ya sani. Ni nake gaya muku haka yau, ina tona muku asirin wannan abu. Kowa ya riga ya san an gama project na Pi gaba ɗaya da Sidra. Kuma yau ɗin zan sanar da ku ranar da duniya za ta girgiza gaba ki ɗaya, insha Allah rabbi. Wannan kenan. Abu na gaba, al'umma, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu san za mu mutu. Sannan mu gane wannan dukiya da ke hannunmu, Allah ya ba mu shi ba don mu yi almabazaranci da shi ba ne. Allah ya ba mu ne don mu gina gobenmu, mu gina al'umma, mu gina addininmu, kuma mu kyautata wa ‘yan uwa baki ɗaya. Kar ka ga cewa kai Allah ya baka ya wadata ka, ka ce ba za ka taimaki ɗan uwa ba, kuma ba za ka yi abin da ya kamata ba. Allah yakan iya kashe ka a dukkan lokacin da ya ga dama, kuma ya ƙwace dukiyan a dukkan lokacin da ya ga dama. So don ka samu dama Allah ya baka, ba yana nufin cewa ya ƙi ɗan uwanka ba ne ya baka kai kaɗai ba. Babu, ba haka abu yake ba. To mu yi amfani da dama da Allah ya bamu nema aljanna. Mu yi amfani da dama da Allah ya bamu mu kyautata wa ƴan uwa. So wannan shine. Sannan kuma abu na gaba, jami'an tsaron ƙasar nan wanda suke cikin wannan space baki ɗaya, da 'yan sanda da sojoji da DSS da immigration da custom, civil defense, alƙalai, lauyoyi, duk dai wanda kuke cikin wannan space, ina jan hankalinku kuma ganin mutum ya samu wannan dukiya a hannunsa, kar ya yi tunanin cewa ba zai kyautata wa al'umma kuma ba zai bautata wa ƙasa ba. Na sani da dama akwai wanda za su ajiye aikin nan, na sani, I know, na sani. Amma kuma kada ganin haka ya sa ka ɗauki fushin wahalar da kai da aka yi a baya ka ce za ka rama. Don Allah mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yafa juna, kuma mu yadda ya kamata. So wannan ina ga a taƙaice shine abin da ya kamata na gaya muku. Kuma a yi haƙuri, kowa ya riƙe abin da ke hannunsa. To ga bayanin da kuke so ku ji, yanzu zan sauke shi. Da yardan Allah, bi izinin Allah ta'ala, insha Allah rabbi, idan Allah ya kai mu 31st of December, any moment from 31st of December, al'umma za ku ji abin da ba ku taɓa tunani ba a duniya. Ku karkaɗe kunnuwanku, daga wannan rana duniya gaba ɗaya zai canja, Najeriya za ta canja, al'amari zai canja. Ranar za ku san abin da ke hannunku, za ku san mutuncinsa, za ku san farashinsa, za ku gane a sai cewa ba ku yi wahalar banza ba, sai an yi ta wasa da kwakwalwanku ne. Ranar wasu za su yi kuka, wasu za su yi farin ciki, wasu za su ce me yasa suka yi abu kaza, Wasu za su ce me yasa ba su yi abu kaza ba. Wasu za su ce sai a haƙuri abu ne mai kyau. To wannan rana ina ta gaya, ina saki nana ta muku 31st of December da za mu shiga na watan 12 ɗin nan, ko na sabon shekara insha Allah. Wannan rana da Pi da Sidra da SRP, a ranar za ku ji menene GESARA NESARA insha Allah rabbi. Ranar gaba ɗaya duniya zai kara ɗai, za ku ga abin da ba ku yi tunani ba. Wannan shi ne insha Allah rabbi. Mai haƙuri da juna, mai haƙuri da juna, mai haƙuri da juna. Duniyan nan babu komai a cikinsa. Duniyan nan babu komai a cikinsa. Inda girman kai zan saka, da ba ku ji murya na a cikin wannan gida ba. Da babu wanda zai iya kira na ma a waya ya same ni. Ba za ma ka samu namba na ba, balantana ma ka iya kira na. Kuma da akwai wasu abubuwa da dama wadda ba zan jure shi ba. Duk abin da nake yi ma al'ummata ba wai ina yi ne don wani ya biya ni ba, ina yi ne don Allah. Ina yi ne don Allah, ba ina yi ne don wani ya biya ni ba, ba kuma na rasa ta yadda zan yi ba ne. Kai idan aka buɗa maka irin abubuwa da nake ko activities da ke gabana, in ka tsaya ka gani sai ka ji ka gaji ma. Kai da kake gefe kake ganin cewa kai ɗin nan ma kai ga damuwar ka kawo kuma ba a yi maka akan lokaci ba. Wallahi sai ka ji ka gaji. Akwai office daban-daban a ƙasar nan wadda kullum ina da abubuwan da zan faɗa a ofisin, ina da abubuwan da za a yi, ina da abubuwan da zan sa a yi. Akwai jihohi da dama a ƙasar nan wadda kullum ina da abubuwan da zan sa a yi, ina da abubuwan da zan faɗa. Akwai ƙasashe da ba gida Najeriya ba, ina da abubuwan da zan sa nake faɗa a yi da sauransu. Akwai abubuwa da dama wadda ana tarewa, akwai abubuwa da dama wadda ana shigar da shi. Sannan uwa uba, ga aiki irin na malanta. Ya wannan kawai idan aka ɗora maka aka nuna ma sai ka ji ka gaji. Kai ne ka yi ma wannan jinya, kai ne ka bar waccan jinya, kai ne ka yi kaza, kai ne ka ansa call, kai ka yi kaza. Kullum ne kuma haka. Kai ne ka tara nan, kai ne ka ɗinke nan. Wallahi tallahi daga cikinku wani in ya zauna kusa da ni ya ga abin da wayoyina suke faɗa daga safe zuwa dare, duk wayoyina uku, in ka ga abin da suke faɗa, irin kiraye-kiraye da ke shigowa da text da message da kuma irin abin da nake yi, wallahi sai ka tausaya mu. Ka daina tunanin cewa mai kuɗi ne ni. Ba a wannan lokacin ba za ka kalli cewa mai kuɗi ba ne ni. Shi sa nake ce da ku kuɗi da kuke gani kuna ɗaukan sa kamar abu, ba wani abu ba ne. Sai ka shigo cikin wannan system ɗin za ka gane cewa kuɗi ba komai ba ne. Wani lokaci fa in samu in yi bacci, baccin ina gagara na, bana samun dama ne baccin, ko na fara yi minti kaɗan za ka kawai na tashi. Ni da nake magana da ku ne Alhaji Kabiru, ina iya yin kwana huɗu huɗu ban yi bacci ba wallahi Allah. To kaga ko ba kowa zai iya ba, kuma akan damuwar al'umma. Iyalai na fa wani lokaci zan je zauna cikin su ne kawai na minti kaɗan kawai na basu, suna bala'in son su gani, suna bala'in son su ji motsina, suna bala'in son su kwanta kusa da ni, amma sai a hankali kukan. To Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah Ubangiji ya shiga lamarin mu, Allah Ubangiji ya samu dace. Wayannan su ne abubuwa da na shigo na gaya muku, kuma kar ka ɗauki abun a matsayin wasa. Za ka ga abun kamar wasa ne, kamar gaske ne, kamar mafarki. To ba wasa ba ne. Duk abin da aka ce zai faru a wannan project da ake faɗa muku gaskiya ne. Maganan farashi na Pi gaskiya ne. Maganan kuɗi da Sidra za ta fito da shi gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Kar ka ɗauki abin a matsayin wasa kuma abin ya baka mamaki. Ka kwatanta shi da gwamnatin ƙasanka, duk abin da ta ga dama za ta yi ita take, kuma dole ka bi. Ka kwatanta da duk lokacin da aka daman buga kuɗi a Najeriya, za a buga shi kuma yadda ake so, kuma dole ka karɓa. Ka kwatanta shi da cewa duk lokacin da aka sa farashin man fetur a Najeriya, dole ka karɓa, kuma dole haka za ka siya ba yadda ka iya. Rana ɗaya Tinubu ya zo ya ce ga yadda za a ya cire tallafi, kuma dole ka bi. Haka rana ɗaya za a announcing ga farashin Pi Ga farashin Sidra, kuma haka za ka karɓa, babu yadda ka iya yi. Kuma dole ka kai ma'amala da shi, dole ka yi amfani da shi. Wanda bai yi ba tun farko ya ba wa kansa wahala, ya cuci kansa, kuma zai kuka, zai ihu. Wanda yi wasa da abin da ke da shi zai wasa kuma zai ihu. Wannan shine kawai gaskiyar magana. A bari na saki wannan voice kada ya tsayi da yawa, wasu su gagara budewa, sai na dawo a karo na biyu, duk da ma cikato ne kawai zan yi. Kamar yadda nake faɗa, don Allah a yi haƙuri, akwai abubuwa da kuma ina iya mantawa da su, sai an tuna mun. To, za ka yi tuntuɓa na numba kamar haka: 080 63 16 14 33 ko kuma 070 18 90 10 25. Wannan ita ce Airtel, wancan kuma MTN. WhatsApp line ɗina kenan, 080 63 16 14 33. Sannan in za ka yi min magana a WhatsApp, ka yi voice note kawai direct, ko voice note ya kai guda nawa ne duk tsayinsa, kuma zan saurara, kuma insha Allah zan zo ɗaya bayan ɗaya zan baka amsa. Idan ka tsaya kana dogon ka yi sallama, misali ka ce kana jira na baka amsa da sauransu, kafin daga baya za a daɗe baka gana responding maka ba. So wannan shine, duk abin da ka sani ba abu ne wanda yake da muhimmanci ba, kar ka min magana akai. Don Allah, don Allah mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye.